Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun tana fargabar ko zai far mata har ta ji ya fara sauke numfashi. Alamun barci ya ma fara tafiya da shi kenan. Ita ma dama barcin take ji, tsabar tsoro ne ya hana ta yi. Ga shi dare ya ja kusan ƙarfe 2:15 na dare. Cikin ɗarɗar ita ma barcin ya yi gaba da ita. Da asuba shi ne ya fara farkawa, ya buɗe idanunsa a hankali ya sauke a kan fuskar Ummu Kulsum da ta jiyo tana fuskantar sa yanzu ba tare da ta sani ba. Sai dai tana a inda take, alamun ba ta da mirgine-mirgine wajen barci. Fuskarta ta yi fayau tamkar tana murmushi. Kyakkyawa ce mai yawan kwarjini da cikar haiba, komai nata yana da ɗaukar hankali. Musamman murjejjen jikinta da sam babu rama a tare da ita. Luye da idanu ya kuma buɗewa a kanta tare da kai hannunsa ya shafi leɓɓanta da babban ɗan yatsansa. Yanda yake yi ne ya saka Ummu Kulsum kawo hannu cikin barci ta riƙe nasa, tare da rungume hannun a ƙirjinta tana gyara kwanciya. Idanu ya tsira mata yana jin fitar numfashi a ƙasan zuciyarsa, sai dai sam babu a kan fuskarsa. Bai janye hannun nasa ba kamar yadda bai iya janye idanunsa da suka ƙara girma saboda barci ba daga kanta ba. Kuma motsawa ta yi sai ta ji ƙamshin turarensa ya yawaita a hancinta. Hakan ya tilasta ta buɗe idanunta da ke cike da barci, don ta manta a inda take gaba ɗaya. Idanun Ummu Kulsum kan ba da wani yanayi na musamman a lokacin da ta tashi a barci. Cikinsu ya ɗan yi ja sun kumburo daga waje, ta buɗe su da ƙyar a kansa. Sai ta ja su suka koma tamkar za ta lumshe, ta sake buɗewa. Ta azama ganin namiji a kusa da ita, saɓanin Bili da ta saba gani. Tuni Aman ya yi doguwar shiɗewa a kan wannan salo na Ummu da sam ba yanga ba ce ko ɗaukar hankali. Saurin ture hannunsa ta yi ta juya bayanta tana dafe ƙirjinta da sauke numfashi. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke ya yunƙura ya tashi da ƙyar don jikinsa ya masa nauyi sosai. Alamun barcin bai ishe sa ba. Bai ce da ita komai ba ya nufi banɗaki. Ya ɗaura alwala. Ko da ya fito bai yi mata magana ba don ya san idonta biyu, ya ɗau jallabiya ya saka. Bayan ya zare kayan barcinsa sannan ya fice. Ummu ta yi ajiyar zuciya tana mamakin kanta, sai ka ce Aman ya zo mata da wani asiri. Ko da yake duk fa sonta da bashi laifi, in har za ta tuna a zamansu na baya bai taɓa cutar da ita ba. Harkar ta ce kawai baya shiga. Sakin da ya yi mata da kausassan kalamansa ne kawai suka kasa barin ranta. Ƙwaila mara zurfin ilimi. Wannan kalaman su ne mafi ciwo da take ganin da wahala ta iya manta su har ta ba ma Aman kanta da rayuwarta yanda kowacce mace kan yi a gidan mijinta. Jin an ƙwala kiran sallar shiga masallaci ya sa ta tashi ita ma ta yi alwala domin gabatar da sallah. Tana zaune bayan idar da sallah ya shigo, sallama kawai ya yi mata, daga haka babu wanda ya kuma tanka ma ɗan uwansa. Ya ɗauki kayansa na training ya shiga bayi. Mintuna kaɗan ya fito, a bakin gado ya zauna yana ƙoƙarin ɗaura igiyar takalmansa. "Ina kwana?" Ummu ta faɗa cikin kau da kai gefe. Bai amsa ba ya ci gaba da ɗaura takalman. Ta san kuma sarai ya ji ta. Juyowa ta yi ta kalle sa cike da takaici. Hakan ya yi daidai da miƙewarsa suka haɗa ido. Fuskar dai tana a yanda ta santa a tamke. Zuwa yanzu hakan baya damunta don shi da Dad ta gama sallama miskilancinsu. Wani ɗan tsugunen da ya yi a gabanta na gayu ne ya dawo da ita hayyacinta, kuncinta ya sumbata. Cikin lumshe ido da buɗewa yana faɗin, "Amincin Allah ya tabbata ga zuciyar da ba ta fushi, matar Ajuwa." Ya ƙare da busa mata iska a kan fuska wadda ta tilasta mata kallonsa. Ido ɗaya ya kashe mata yana miƙewa ya fice abinsa ba tare da ya damu da rashin amsawarta ba. Ta daɗe tana kallon ƙofar tamkar za ta sake ganinsa a wajen. "Aman," ta faɗa a kan leɓɓanta ba tare da ta san dalilin ambaton sunan nasa ba. Har yanzu akwai barci a idonta, don haka ta miƙe ta koma kan gadon ta kwanta. Zuciyarta na tunano mata bilinta, ko yaya ta tashi ita ma oho. Babu jimawa barci ya kwashe ta. Sai da gari ya haske sosai Aman ya dawo gidan. A tsakar gida ya iske Dad zaune a kan farar kujera yana duba wani littafi na addini. Ga kofi da aka haɗa masa ajiye a coffee table ɗin da ke gabansa. Ƙarasowa Aman ya yi inda Dad yake, ya zauna kan ɗan dakalin da aka zagaye flowers ɗin gidan da shi yana faɗin, "Barka da safiya, Dad." Kallonsa Dad ya fuskarsa kada ran kada han ya ce, "Barka dai Fodiyo, yaya ɗiyata?"
Matsowa ya ɗan yi kaɗan yana ƙara jinjina irin son da Dad ke ma Ummu Kulsum. Ya amsa da cewa, "Lafiya lau Dad." "To alhamdulillah." Dad ya faɗa yana ɗaukar mug ɗin kofi ɗin da ke gabansa. Ya kai baki. Buhayyata ta ƙaraso ɗauke da gorar ruwa a kan ƙaramin tire da kofi ta ajiye tebul ɗin tana gaida Aman. Sau ɗaya ya amsa ya ɗauke kai, sai da ya ga za ta bar wajen ya ce, "Ki kawo min cup." "To yaya," ta amsa da girmamawa. Babu ɓata lokaci ta dawo wajen, sanin kofi zai sha ya sa ta ba tare da ta ma tambaye sa ba, ta duka ta haɗa masa. Amsa ya ita kuma ta bar wajen. Yana sha suna ‘yar maganar da ta shafe su shi da Dad. Ya daɗe bai sami irin wannan damar ba ga Dad tun bayan rabuwarsu da Ummu Kulsum. Shi ya sa sai ya ji sam baya son tashi ya bar shi, shi kansa Dad zaman nasu yana saka shi shauƙi da nishaɗi. Yana son Fodiyo, sai dai shi yana dannewa ne saɓanin Momsi da ta gaza. A nan Momsi ta fito ta same su, gaisawa suka yi da Aman, ita ma tana tambayar Ummu Kulsum da gajiyar biki. Ya amsa yana mai jin nauyin iyayen nasa. "Fodiyo, tashi ka je ciki, ba ka ganin lokaci ya ja ka bar min yarinya ita kaɗai?" Miƙewa ya tare da sakin guntun murmushi jin furucin Dad ɗin nasa. Momsi ma murmushi ta yi. Falon tsaf alamun an gyara shi, duk zatonsa Ummu Kulsum ce ma shi. Bedroom ɗin ya nufa ya murɗe ƙofar a hankali ya shiga, tana kwance a window tana shan barci. Ya taka zuwa gaban gadon, kallon kusan mintuna 2 ya mata ya bar wajen zuwa bayi, baya gajiya da kallon ta ko kaɗan. Har ya fito daga wankan Ummu Kulsum bata tashi ba, shiryawa ya cikin ƙananun kaya marasa nauyi. Ya fito falo ba tare da ya tashe ta ba don ya lura tana jin daɗin barcin sosai. Ummu Kulsum ta daɗe tana barci kafin Allah ya bata ikon tashi. Ta sauke ajiyar zuciya ganin babu Aman a ɗakin, gadon ta fara gyarawa bayan ta sauko. Kafin ta gyara ko'ina na ɗakin ta fesa turaren ɗakin. Ba ta yi gigin ko da leƙa falo ba duk da zuciyarta na bata baya ma sashin, don ba ta jin motsin komai. Bayi ta faɗa ta yo wanka hankalinta kwance ta ɗauro towel ɗin shi, ba shi da wani tsawo, don haka iyakar cinyarta ya tsaya. Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin da ɗan hanzari saboda wayarta da ke ringing. Ta share ruwan fuskarta tana murmushi ta ɗauki wayar. Gudun kar ta saka a kunne ta jiƙe da ruwan da ke bin fuskarta sai ta saka handsfree. Cike da tsokana take faɗin, "Ka ga ta gidan Muhsin, amaryar ƙamshi." Cikin sanyin murya daga can Bili ta ce, "Bestie, ya kike? I miss you so much wallahi." Ni ma haka Bili na. An mana wayo ko sallama ba mu yi ba jiya, amma ya na ji muryarki haka, ko ba ki da lafiya ne? Ummu, ba za ki gane ba, wallahi Muhsin mugu ne. Na shiga uku ni Kulsum, mugu kuma Bili? Ya za ki danganta mijinki da wannan sunan, me ya miki haka? Kuka Bili ta kuma sanya mata, da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru. Bili ta ce, "Ummu, ko fa tafiya ba na iya yi wallahi saboda tsabar rashin tausayin da ya gwada min." Sai yanzu Ummu ta ramfo inda Bili ta dosa ta sauke ajiyar zuciya. Don duk zatonta da wani mugun abin ya yi ma Bili. Yanda Bilin ta ƙare maganar tana kuka sai ya saka Ummu Kulsum kwashewa da dariya. Har ga Allah Bili ta ba ta matuƙar dariya da tausayi. Yanzu bestie dariya ma za ki min ba za ki tausaya min ba? Wallahi serious nake miki magana nan, yanzu haka ma muna asibiti fa. Tsayawa Ummu ta yi da dariya babu shiri, "Wai don Allah bestie da gaske kike? Da kin ɗauka wasa nake ko? Shi yasa nake ta cewa ki faɗa min yaya abin yake tunda ke kin san sirrin. Amma kika kife ni Ummu. Ga ki nan hankalinki kwance ke tunda kin wuce wannan siraɗin tun shekara 6 da suka shige. Murmushi kawai Ummu ta yi, tsoro na sake tsarga ta. Bili bata san ita ce ma wadda bata san komai ba. Ita a wancan zaman auren banda kiss da Aman ya mata gaban Buki bata san komai ba da ya shafi rayuwar aure. Kin yi shiru bestie. Ajiyar zuciya Ummu ta sauke, idon ta yi ƙwale-ƙwale da tsoro. To ni bestie me zan ce? Ki yi haƙuri kawai, kowa da haka ya fara. Amma shi ma dai Muhsin ya yi wauta wallahi, ko da yake ban ma ga laifinsa ba tun da farin shiga ne. Yanzu ya jikin? Da sauƙi, ga shi nan za mu koma gida, dama babu wanda ya san mun fito sai ke yanzu da na sanar ma. Sorry bestie, kin ji? Zan aiko a amsar min sauran kazar amarcin. Ummu ta ƙare maganar da tsokana. Kit Bili ta kashe wayar tana mata ƙunƙuni, hakan sai ya saka Ummu Kulsum ci gaba da dariyarta. Ta yaye towel ɗin hankali kwance za ta shafa mai. Ganin kamar inuwar mutum ta cikin mirror ɗin ne ya firgita ta, ta yi saurin maida towel ɗin ta ɗaure tare da juyowa cikin zafin nama. Ba ƙaramar faɗuwa gabanta ya yi ba, ganin Aman a tsaye jikin ƙofar. Ya harɗe hannayensa duka a ƙirji. Haka ma ƙafafunsa harɗe suke. Ya jingina rabin jikinsa a bango, har ga Allah bata san adadin lokacin da ya ɗauka a wajen tsaye ba.
Babbar damuwarta ma a ce ya ji wayar da suka yi da Bini da kuma yaye towel ɗin da ta yi yanzu. Dan ta tabbata dole ne a ce ya ganta. Ƙasa ta da kanta tana haɗe fuska ta matse ƙafafu alamar jin kunyar ganinta da ya yi da mazuran naɗe tabarmar kunya. Ya lumshe idanunsa da ya janye daga kanta ya kuma buɗewa a kanta. Amma hakan ba shi da kyau gaskiya. Ya kamata kafin a shigo ma mutum a dinga neman izininsa mana. Ta ƙare maganar cike da tsantsar takaici da haushi. Murmushin gefen baki yayi yana warware hannunsa da ke a ƙirji, haka ma ƙafafunsa ya tsaya ƙyam a kansu. Tare da tura hannayensa duka a aljihun wandon jeans ɗinsa. Yanda yake kallon ta ƙasa-ƙasa ne ya sa ta jin ta sake takura, ya fara takowa a hankali, cikin nutsuwa zuwa gare ta. Bata iya motsawa ba don tana jin kunyar ta juya baya saboda towel ɗin jikinta. Kasantuwarta mai ɗan jiki, ya ɗaga daga baya sosai fiye da gaba. Rintse idanunta ta yi da ƙarfi saboda jin tsayuwarsa gabanta gab da ita sosai har tana iya jiyo saukar numfashinsa. Sun kai minti 2 a haka kowa ya kasa yin abin da ya dace, ita dai kunya ce da takaici. Shi ko tsabar miskilanci ne da kasala da ke saukar masa a hankali. Ya turo numfashi kaɗan tare da zare hannayensa daga aljihu ya ɗora bisa kafaɗar Ummu Kulsum. Ko motsi ba ta yi ba balle ta ɗago ta kalle sa, sai dai salon bugun zuciyarta da ya sake canzawa. Ganin hakan sai ya nufi takalar magana, ya kai hannunsa zai ƙwace towel ɗin. Babu shiri Ummu Kulsum ta ɗago a hargitse tare da riƙe hannunsa. Ja ya yi kamar zai sunce saboda hannunsa na riƙe da towel ɗin. Ganin ba ta da mafita sai kawai ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame sa iyakar ƙarfinta. Ya sauke nannauyar ajiyar zuciya yana wani munafikin motsi tare da saka hannayensa biyu duka a bayanta ya zagaye ta. Yana ƙara manna ta sosai da jikinsa tare da lumshe idanunsa. Sai da suka ja wasu mintuna a hakan kafin ya iya buɗe baki da ƙyar yana faɗin, ke da baki fara ɗaukar karatun ba amma kike yi ma wanda ya shiga makarantar dariya ko? Sosai gabanta ya faɗi, ta yi ƙoƙarin janye jikinta ya kuma matse ta. Ni sake ni, ba na son haka. Babu musu ya sake ta, ta yi saurin barin wajen tana harhaɗa hanya saboda kunya. Shi kuwa ya bi ta da kallo da mayan idanunsa har ta ɗauki hijab ta saka. Numfashi ya sauke a hankali ya zauna a kan stool ɗin mirror ɗin, bata kula shi ba. Ta buɗe akwatinta guda ɗaya da aka kawo ta ɗauki kaya. Bayi ta shiga, bai ce komai ba sai kansa da ya dafe. Yana son Ummu Kulsum amma ya san ita ba ta son shi. Amincewar ma da ta yi ta dawo gare sa saboda mahaifinsa ne. Duk sanda ya tuna shi fa kaɗai yake shirmensa a santa, jikinsa yakan yi sanyi ƙalau. Haka zuciyarsa take. Idan har ta tashi son abu ba ta ɗaukarsa da wasa, haka ma idan ta tsane sa ba ta ma abin ƙin sauƙi. Iska ya ɗan huro a bakinsa ya miƙe ya fice a ɗakin. Dama ya shigo ne don ya tada ta ta yi breakfast. Ganin rana ta yi sai ya iske ta tana waya da Bini. Lokacin da Ummu ta fito Aman ya fice, ta ja siririn tsaki tana zama. Ta yi ‘yar kwalliya mara yawa tare da ɗaura ɗankwalin da ya zauna ɗas a kanta. Ta birkiɗe jikinta da ƙamshi na musamman, daga ka ganta ka ga amarya ta gaske. Mayafi ta ɗauka a hannu da wayarta ta fito falon. Ahmad na kwance cikin kujera idonsa a lumshe tamkar mai barci, sai dai idonsa biyu. Ya tafi duniyar tunani ne kawai a sashin aiki. Kallo ɗaya Ummu Kulsum ta yi masa ta zauna cikin kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta fara latsa waya. Ƙamshin mayen turarenta da ke rikita lissafinsa ya mamaye dukkan hancinsa da zuciyarsa. Duk yana jin motsinta sai dai ya ƙi nuna hakan, kaɗan ya buɗe idonsa a kanta. Yana ƙare ma kwalliyar tata kallo, ta masa kyau sosai. Dan a asalin bahaushiyar tata take. Sai da ya gama ƙare mata kallo son ransa sannan ya buɗe idonsa sosai a kanta. Yana mata kallon kai tsaye. A jikinta ta ji ana kallonta, don haka ta ɗago fararen idanunta tana kallonsa ba tare da ta ajiye wayar ba. Gira ɗaya ya ɗaga mata, ita kuma ta harare sa ta ɗauke idonta. Janye nasa ya shi ma ya maida ya lumshe, kusan sakan 10 ya sake buɗewa. Wayarsa ya ɗauka ya shiga WhatsApp, kai tsaye inbox na Ummi ya shiga. Ilai kuwa tana online, dama ya yi zargin hakan ne. Dan ya duba wayarta ya ga ba kowane chat take ba. Saƙo ya tura mata. Tsabar mamakin ta sai da ta ɗago ido ta kalle sa, wato ga ta gashi zaune a waje ɗaya. Tsabar ba zai iya buɗe baki ba shine ya turo mata wai ta tashi je su karya. Share shi ta ya sake turo mata, "Please mana baby." Leɓen da ta ciza na ƙasa cikin son ƙure shi ta tura masa, "In dai ba za ka faɗa da baki ba, a bar sa kawai." Hannu ya kai saman kansa don wallahi ciwo yake masa saboda hayaniya. Shi a ganinsa ba ƙaramin sake mata yake ba. Ya ma kai maƙurar da yake ganin ya zama mai surutu tsakanin jiya da yau. Wayar ya ajiye ya miƙe zuwa inda take ya zare wayar ya ajiye gefe.
Ɗago ido ta yi ta zuba masa cike da tsiwa, sai dai yanda ya kafe ta da nasa shi ma sai bakinta ya kasa furta komai. Ba tare da ya janye idanunsa ba ya rankwaɓo gaba ɗayanta ya ɗauka, kallon kanta ta yi ta kalle sa da mamaki. Ya lumshe mata idanu a hankali, duk da ya ji tana da nauyi bai sauke ta ba, sai takawa da ya fara yi zuwa ga dining ɗin. Ya jawo kujerar da ƙafa ya ɗora ta a kai yana ɗan sauke numfashi kaɗan, alamar dai tana da nauyin. Ummu dai tsiwa ta koma ciki sai kallon mamaki da take bin sa da shi har shi ma ya zauna kujerar da ke kallon tata. Hannayensa duka ya saka cikin nata yana mai kafe ta da idanu, duk yadda ta so kar su haɗa ido hakan ya gagara. Dan idanun nasa tamkar mayen ƙarfe haka suke. Ba tare da ta yi zato ko tsammani ba ta ji ya ce, "Ina ƙaunar ki Ummu Kulsum, so irin wanda nake fatan mu kasance har aljanna." Da sauri ta yi yunƙurin zare hannunta ya yi azamar sake damƙewa. Sosai ta kuma haɗe rai fiye da yadda tashi fuskar take shi ma. Aman, kar ka yaudari kanka da wannan kalmar domin Ummu Kulsum ɗin nan ce dai ƙwaila mara ilimin da ka sani. Ba soyayya ta maido ni gidanka ba, na dawo ne don na rama alkhairi da halacci ne kawai. Tuni idanunsa sun fara canza launi don ya gama ƙosawa da yawan magana. Daurewa kawai yake yi saboda ita ce. Cikin halin ko in kula Ummu Kulsum ta janye hannunta da idanunta ta hau buɗe abincin da ke dining ɗin. Lafiyayyen breakfast ne na musamman da Mamsi ta shirya musu da hannunta. Da kanta ta zuba masa ta tura gabansa, ita ma ta zuba nata. Sam ta ƙi yarda su kalli juna, abincin da take ci a natse cikin kwanciyar hankali. Ganin ta ci kusan rabin nata shi ko bai ko fara ci ba sai ta kalle sa. Ba tare da ta ce uffam ba, ta janye idanunta tana taɓe baki. Tashi yayi ya bar wajen, ta bi sa da kallo ƙasa-ƙasa har ya shige bedroom. Baki ta taɓe ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance. Tana kammalawa baƙi na shigowa, ashe 'yan buɗar kai ne har sun zo saboda baƙi 'yan nesa da za su wuce. Ji ta yi gaba ɗaya damuwarta ta gudu, balle ma su Murjani da su Nusaiba. Duk sun fita a kamanninsu. Idan ka gansu zuwa yanzu sai ka ɗauka sun kusa haihuwar kamar Ummu Kulsum, duk da kasantuwarta mai jiki kuwa. Su kansu a duk lokacin da suke kamanta duk sai su raina kansu. Sun san Ummu Kulsum ta yi gaban da za a daɗe ba a cin mata ba. Su Zinat suna matuƙar yin takaici idan suka tuna su ne suka cuci kansu da iyayensu. Da yanzu su ma suna tare da Ummu Kulsum. Amma ga shi nan ko 'yar sakandare ɗin ma ba su kammala ba. Duk da suna aure a birni babu wani ci gaba a tattare da su. Tamkar ma ba su yi aji uku na makarantar ba. Tsokanar ta suka shiga yi sosai tana biye musu don sam Ummu ba ta da girman kai ko ƙyanƙyamin 'yan uwanta. Ni'imar da Allah ya mata ba ta saka ta bijire ma gaskiya ba a mu'amalarta da kowanta. Wani abincin ta sake ɗibar ma Aman ta ɗora a babban tire don duk abin da ta tanadar masa ba za ta yarda ita ta cutar da shi ba. Sauran abincin ta kawo ma su Murja, ta je ta ɗauki nasa ta nufi bedroom ɗin. Hakan ne ya saka su Hansatu fahimtar angon yana ciki kenan. Kwance ta iske shi kan gado ya ɗaura filo saman kansa ya rufe fuska. Ta ɗan yi murmushi tana ajiye tiren a durowar gefen gadon sannan ta zauna a gefen gadon kusa da shi kaɗan. Tunda ta shigo yana jin ta amma bai ko motsa ba. Kar ka ce za ka yi fushi da abinci a kaina, don ni kam babu ruwana. Abin da kawai na sani shi ne bai cancanci zuciyarka a yanzun ta so ƙwaila ba mai ƙarancin ilimi. A matsayin matar aure, dama matsayin yaya da ƙanwa ne zai fi dama-dama. Ga abinci nan ka ci, ko kuma na je na sanar ma Dad. Ta ƙare maganar da miƙewa. Caraf ya riƙo hannunta juyowa ta yi ta kalle sa babu shiri har yanzu kansa na cikin filon. Za ta yi magana ya fusgo ta ta faɗo kansa gaba ɗayanta. Janye filon ya yi tare da ɗora ɗayan hannunsa saman bakinta jin za ta yi magana. Ya margina ta ta kwanta saman gadon sosai yayin da shi kuma ya maida rabin jikinsa a kanta. Yana zuba mata dukkan idanunsa cikin nata. Sosai tsoro ya shige ta don bata taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba, idanunsa gaba ɗaya sun koma wani iri. Haka ma fuskarsa a matuƙar ɗaure take. Murya can ƙasan maƙoshi ya fara magana, "Duk abin da na so har na iya bayyana sa ga duniya ko da a kan fuskata ce, to lallai wannan abun mai matuƙar daraja ne a gare ni." Ya kama hannunta ya ɗora saman ƙirjinsa, "Saurara ki ji yadda zuciyata ke nata gudun. Ke lauya ce, ko ban faɗa ba ya dace ki fahimci mijinki a yanzu. Ki kuma yafe masa laifinsa na baya. Ba don na wulaƙanta ki na faɗa miki wancan maganar ba. Na yi ne domin ki zuciya wajen mai da hankali a neman ilimi. Wanda suke tunanin ba ki kai ba su san kin ma wuce. Ki tabbatar ma da duniya babu wanda ya fi wani ta hanyar dukiya ko ilimi sai wanda ya kasance mai rinjayen tsoron Allah Sai dai ina roƙar ki kar ki tambaye ni dalili, don sirrin wadda ba zan iya tonawa asiri ba ne har ƙarshen numfashina. Sai dai ki sani ko waye gari aka yi babu raina, to son ki ne sanadi, Ummu Kulsum. Yana gama faɗa ya miƙe daga jikinta, bai ko kalla abincin ba, ya fice daga ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.